Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun Giwa, kashi na 75, na marubuciya Aisha Abdullahi. Kuka ne ya ci ƙarfinta, hakan ya sa ta mai isarta tare da ci gaba da cewa, "Ina ji ina gani suka tafi suka bar ni. Tun daga wannan lokacin ban sake sanin me ke faruwa ba sai yau." Numfashi Imran ya fesar tare da ɗago kansa da ke ƙasa cike da tarin tausayinta ya ce, "Tabbas kin ga ƙangin rayuwa mai cike da ƙalubale kala-kala, kin azabtu, yayin da mu kuma zuciyoyinmu suka shiga tsananin ruɗu da ɗimuwar rashin ki." Maryam da Indo kuka suke tamkar ransu zai fita cike da matsanancin tausayinta. Tabbas tsawon rai ne ya ƙwace ta. Baba kuwa cike da tarin tausayinta ya sunkuyar da kansa ƙasa, gani yake kamar duk wata matsala da ƙunci da ta shiga sanadinsa ne, ba don shi ba da bata shiga ba. Cikin sanyi da natsuwa Sir Abdallah ya buɗe idanunsa da ke lumshe, kana ya janye hannunsa da ke cikin nata tare da motsa leɓɓansa cike da ƙasaita ya ce, "Wace ce ta miki haka ko kuma wane ne?" Sauran kallonsa ta yi tare da buɗe hannunta kana ta ce, "Ban sani ba, ban san wace ce ko kuma wane ne ba, amma ko ma wane ne na bar shi da fitowar rana da faɗuwarta." Kai Dr. Hisham ya jinjina kana ya furta, "Abin da kika faɗa gaskiya ne, bi ma'ana ki bar mutum zuwa ga wanda ya baya bacci." Kallon boss da take yi zuru-zuru da shi Sir Abdullahi kana cikin fesar da numfashi ya juya harshensa zuwa Larabci tare da cewa, "Za mu so jin ya aka yi Nina ta kasance a wajenka bayan ka ce baka taɓa zuwa Najeriya ba. Ya aka yi kuka haɗu da ita har ta koma Egypt, sannan ka canja mata suna, kuma ya aka yi ta zama matarka?" Duk lokaci ɗaya ya jera masa tambayar yana mai tsare shi da kaifaffun idanunsa masu cike da kwarjini. Duk idanu suka zuba wa boss suna sauraron sa, musamman ma Nina, wani irin kallo take bin sa da shi wanda ita kanta ta kasa tantance wani iri ne. Boss kuwa a hankali ya gyara zamansa tare da shafa kitson da ke kan shi, kana ya lumshe idanunsa cikin rauni da tarin begenta ya ɗaga idanun shi tare da kallon inda take, ita ma shi take kallo. Numfashi ya fesar tare da yin ƙasa da idanun shi kana ya ce, "Maganar ban taɓa shigowa Najeriya ba ba gaskiya ba ne ba. Na taɓa shigowa Najeriya shekarun baya." Sauran kallonsa suka yi, musamman Nina da ke jin kowane kalma yana ratsa kwakwalwarta. Lumshe idanunta tai tare da tsigar jikinta ke tashi, kanta na wani irin sarawa. Cikin fesar da numfashi boss ya tsira mata idanu tare da ci gaba da cewa, "Tabbas na shigo, kasancewar ina da fuskoki da dama yasa babu wanda ya san da shigowata. Sannan kowace fuska ina da password ɗinta a wani shigowa Najeriya da nai ne a garin Lagos, kasancewar ta jirgin ruwa muka zo ni da mutane. Tun daga nesa muke hango kamar mutum ne, amma ba mu tabbatar ba, sai da muka isa da muka ga ashe mace ce a tsakiyar teku." Ya gyara zaman shi kana ya ci gaba da faɗin, "Da farko waɗanda muke tare da su sun ƙi amincewa da na ɗauke ta. Amma kasancewar ni ne shugaba ya sa bisa umarnina aka ɗauke ta kai tsaye muka koma birnin Egypt. Da taimakon Allah da taimakon Dr. Yusuf ta farfaɗo bayan an ɗauki watanni 3 tana cikin dogon suma." Kai Baba ke jinjinawa cike da alhini da kuma tarin tausayinta, yayin da Maryam da Indo suka ƙara volume ɗin kukansu. Wasu kuwa cikin lumshe idanu ya sauke ajiyar zuciya tare da cewa, "A lokacin da ta farfaɗo ta ɗauki tsawon sati 2 kafin ta fara magana, sai dai bata iya gane kowa. Lokacin da ta dawo cikin hayyacinta sai muka fahimci cewa ta yi losing memory ɗinta, ba ta iya gane kowa da komai. Kwakwalwarta ya dawo tamkar na yara."
Wani irin kallon tausayi suka bi ta da shi, suna mai jin ba daɗi a zuciyoyinsu. Sa Abdallah kuwa lumshe idanunsa yana jin yadda hawayenta ke sauka a kan damtsen hannun shi. Cikin sauke numfashi Boss ya muskuta tare da faɗin, "Lokaci ɗaya ta fara koyon harbi, haɗa bom, faɗa da makami, kasancewar kwakwalwarta na da fahimta, ya sa nan da nan ta iya sarrafa komai. Wannan dalilin ya sa na kori duk wasu masu tsaro na, ya rage mu 10, domin Black Diamond ta kasance zakakura." Wani banzan kallo Sa Abdallah ya watsa mishi cike da tsanar shi, kana ya motsa leɓɓansa cike da izza da kuma ƙasaita ya furta, "Duk ba wannan muke son ji ba, ya kai ta zama matarka, shin waye baka aurenta? Ina kuma shaidar aurenku, wani ne ya jagoranci auren?" Shiru Boss ya yi yayin da ya tsira wa Nina idanu yana mai jin zafin hawayenta, so yake ya ja ta jikin shi sannan ya rarrashe ta, sai dai babu damar haka. Nina kuwa sannu a hankali duk wani yanayi da suka kasance ya shiga dawowa kwakwalwarta. Jin bai ce komai ba ya sa Baba sauke ajiyar zuciya, kana cike da dattako ya ce, "Malik, ya kamata ka faɗa mana ya aka yi ka aure ta, babu wani shaidu, domin kuwa mu har yanzu zuciyoyinmu suna cikin waswasin cewa anya matarka ce?" Murmushi ya mai cike da izza bayan Dr. Hisham ya fassara mishi abin da Baba ya faɗa. Still da murmushi a fuskarsa ya ce, "Tabbas ita matata ce, domin lokacin da ta farfaɗo Dr. Yusuf ya ga yadda muke zama a cikin gida tare daga ni sai ita, ya sa ya bani shawarar aurenta a gudun kada shaiɗan ya ratsa tsakaninmu, ya sa ya tsaya akan dole sai na aure ta. Da farko na ƙi amincewa kasancewar ban san wace ce ita ba, shin matar aure ce ko kuma budurwa. Amma saboda yadda Dr. Yusuf ya matsa ya sa na amince na aure ta." Nina kuwa dafe kanta da ke wani irin sarawa ta yi cike da tarin tausayinsa da kuma irin sadaukarwar da ya mata. A fusace Imran ya miƙe cikin azababben kishi da wani irin ƙuna ya kalle shi cikin nuna shi da yatsa ya ce, "Waye kai? Waye kai za ka aure ta ba tare da izinin 'yan uwanta ba?" A natse Boss ya ɗaga idanu ya kalle shi ba tare da ya ce uffam ba. Imran kuwa cikin tafasasshen zuciya ya ci gaba da cewa, "Kana criminal da duniya take nema, za ka samu salihar yarinya ka aure ta saboda zalunci, saboda haka ya zama dole ka sake ta." Ya yi da maganar tare da tsayawa kan shi yana nuna shi da hannu. A lalace Boss ya ɗago idanun shi tare da kallon baki ta taɓe, kana ya furta, "Ba zan sake ta ba, aurena da Black Diamond matuƙa raba. Muddin ka ga na rabu da ita, to ka tabbatar ruhina ya bar gangan jikina." Magana ce ta maƙale jin saukan mari a kuncinsa, hannunsa ya sanya tare da tallafe kuncinsa. Imran kuwa cikin wani irin zafin zuciya ya miƙar da Boss ya riƙa dukan shi. Abinka da farar fata, nan da nan fuskarsa ta yi ja. Boss kuwa ko kaɗan ya ƙi ramawa, sannan ya ƙi tare dukan da yake mishi, duk wani abu da yake idanunsa na kan Nina. Cike da damuwa Baba ya miƙe tare da cewa, "Dakata Imran, da ka sake shi, wannan ba mafita ba ne, duk abin da haƙuri bai bayar ba rashinsa ba zai bayar ba." Dr. Hisham da ya miƙe ya janye hannun Imran da ke maƙale wuyan Boss. Boss kuwa kansa ya sunkuyar ƙasa yayin da jikinsa ya ɗauki tsuma. Sa Abdallah da ke kallon su uffam bai ce ba yayin da sautin kukan Nina ya sake cika falon. Imran kuwa cikin wani irin fushi da matsanancin kishi ya sanya hannun shi a aljihu tare da ciro wayarsa ya dialing, jin an ɗauka ya sa ya juya harshe zuwa Baburanci. Kana ya magana na tsawon minti 5 tare da katse kiran yana wani irin huci. Boss kuwa cikin tsuma da jikinsa ke yi ya juya da niyyar fita. Wani irin jiri ya ɗebe shi da mugun sauri Nina ta miƙe tare da tallafo shi jikinta. Duk da cewa ya yi mata nauyi, haka ta zame ƙasa.
tare da rungume kansa a ƙirjinta. Hawayenta suka ci gaba da ɗiga a kan goshinsa. Mayafin abayar ta ta janye, a take yalwataccen sumar kanta ya zubo ya rufe su cike da tarin tausayinsa. Ta riƙa goge masa jinin bakinsa, kana tana matsa masa fuskar, still hawaye na kwaranya daga idanunta. Wani irin taron tausayinsa da yanayi mai wuyar fassara take ji a tare da shi. Cikin fesar da numfashi boss ya riƙe tafin hannunta a nashi, a take ya ji wani irin sanyi da ya nemi duk wani ciwo ya rasa jin ta a jikin shi, ya fi masa komai kwanciyar hankali. Dama ya bari Imran ya dake shi ne domin ya ga matakin da za ta ɗauka. Ba Sir Abdallah da Imran ba, hatta Dr. Hisham, Hindu, Maryam, Baba sai da abin ya girgiza su ganin yadda take hawaye da kuma yadda ta rungume shi a jikinta. Baki Sir Abdallah ya taɓe tare da sanya hannunsa a ƙirji, kana ya tsaya a kansa tare da cewa, "Ka ba ta takardanta." Saurin ɗagowa Nina ta tare da kallon shi, still kan boss na manne da ƙirjinta. Ganin kallon da take binsa da shi ya sa cikin wata razananniyar tsawa cewa, "Ki ɗauke min wannan munafukan idanun naki a kaina." Cikin sauri ta yi ƙasa da kanta yayin da jikinta ya ɗauki tsuma na tsananin tsoron shi. Boss kuwa cikin lumshe idanu ya sake manna kanta da jikin shi yana mai sakin ajiyar zuciya. Hannunsa ya sa tare da zagaye ƙugunta kana ya furta, "Ba zan taɓa sakinta ba har sai lokacin da ta buƙaci hakan da kanta." Wani muskilin murmushi ya Sir Abdallah ya saki kafin ya zura hannun shi a aljihun wando da ke jikin shi kana ya ce, "Ki ce ya baki takardarki." A razana ta ɗago blue eyes ɗinta da ke cike da ruwan hawaye kana ta girgiza kai. Wani irin abu mai masifar nauyi da zafi ne ya danne mata zuciya, kai take girgizawa yayin da hawaye ke ci gaba da kwaranya daga idanunta. Sam ba ta zaton za ta iya zaton za ta nemi saki daga gare shi. Inda kuwa rarrafawa ta yi dab da ita tare da cewa, "A'a Nina, kada ki yi wa Sir Abdallah butulci. Sam bai cancanci haka daga gare ki ba. Ko da rayuwarki ya nema za ki iya sadaukar masa domin ya cancanci fiye da haka daga gare ki. Kada ki manta irin sadaukarwar da ya yi a domin ceto rayuwarki tun da har zuwa yau, tun daga wancan lokacin." Lumshe idanunta ta yi, hawaye suka zubo, tabbas ya cancanci kowace irin alfarma ce daga gare ta. To amma fa boss shi ma ya yi mata sadaukarwa mai tarin yawa. Cikin raunin murya ta ce, "Amma Hindu, boss ba shi ma ya yi sadaukarwa mai yawa a tare da ni, bai cancanci haka daga gare ni ba. Yana buƙata na tare da shi musamman a irin wannan lokacin." Idanu suka zuba mata, mamakin furucinta suke. Wani irin kallo Sir Abdallah ke binta da shi kafin cike da isa ya ce, "Kada ki ɓata mana lokaci, ki yi gaggawar cewa ya baki takardarki." Saurin girgiza masa kai tai cikin matsanancin kuka ta ce, "Yaya Abdallah ina jin tausayinsa, ina jin tausayin halin da zai kasance ba shi da kowa, da ni ce komai nashi." Duk abin da suke faɗa boss na ji kasancewar da Turanci suke maganar. Zama Dr. Hisham ya gyara cikin sauke numfashi ya ce, "Ya kamata ki yi tunani Khadija, duk matsayin da wannan bawan Allah ke da shi a gare ki bai kai na Bundu ba, bi ma'ana za a yi haka ne domin ƙwato miki ‘yanci, kima da kuma darajar ki, ko kuma kina tunanin akwai wanda zai yi wani abu cikinmu domin ya musguna miki?" Wani irin kallo take binsa da shi da idanunta da ke cike da ruwan hawaye kafin cikin rauni ta ce, "Ya Sayyadi, ba don shi ba da yanzu ba na raye, shi ne fa mutumin da ya ceto rayuwata lokacin da nake tsaka da gaɓar mutuwa." Baba da ke kallon ta ya fesar da numfashi, baya so ya yi wani abu a ga ya yi son kai, hakan ya sa ya yi shiru yana mai jin tausayinta a ƙasar ran shi. A raunane Maryam da tausayinsu ya ratsa zuciyarta ta ce, "Sista Nina, kada ki watsa wa Sir Abdallah ƙasa a ido, kima da mutuncinsa ya fi haka." Cikin zub da hawaye ta tallafo fuskarsa zuwa nata har suna shakar numfashi yayin da take wani irin kuka mai tsuma zuciya da rauni. Muryar tana fusga tamkar wacce ke shirin suma ta ce, "Ka yafe min, ka yafe min." Kuka ne ya ci ƙarfinta. Cikin sauri Boss ya manna ta da faffaɗan ƙirjin shi, kana ya shiga shafa sumar kanta a raunane ya ce, "Ki daina kuka, kin san cewa idan akwai abin da na fi tsana a duniya shine hawayenki. Me yasa kike son shi son saka zuciyata a tashin hankali?" Ta ɗago idanunta da suka sake sauya launi saboda kuka da tashin hankali, kana ta yi ƙasa da muryarta yanda daga shi sai ita za su ji ta ce, "Suna so ne su raba mu, ni kuma ina son kasancewa ne tare da kai." Ya wani lumshe idanu, muryarsa na rawa ya ce, "No, ba wanda zai iya raba mu, ba wanda zai iya raba Boss da Black Diamond." Haɗa kai suka yi, hawayenta ya riƙa sauka a kan kumatun shi. Da sauri ta ɗago kanta ji Dr. Hisham na cewa, "Yanzu kin zaɓe shi a kanmu kenan, kin gwammace ki rabu da kowa shi ki kasance da shi, Ok, tunda haka kike buƙata." A razana ta shiga girgiza kai, Sir Abdallah kuwa ba tare da ya ce uffam ba ya juya da nufin barin falon. Cikin sauri da shashsheka ta damƙe hannun Boss tare da cewa, "Yaya Abdallah, don Allah ka tsaya, na yi alƙawari zan yi abin da kake so." Sai kuma ta mai da idanunta kan Boss cikin rauni da matsanancin kuka ta ce, "Boss, ka yafe min, tabbas sawun giwa ya take na raƙumi. Da babu dalilin da zai sa na nemi saki a gare ka, amma ina neman alfarma da ka sawwaƙe min aurenka." Tamkar saukar aradu haka kalamanta suka daki zuciyarsa. Cikin jarumta ya riƙe fuskarta kana ya fara magana. Sai nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.